Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan wannan babban jarumi da kuke gani kamar haka, wato jarumi Adam A. Zango, wanda da zarar kun ji abin da za mu faɗa, to fa tabbas abin zai matuƙar ba ku mamaki, inda ma wasu da yawa suke ta maganganu kan cewa lalle wannan jarumi akwai abin da yake damunsa, ma'ana akwai matakin da ya taka ko kuma akwai wata rawa da yake takawa domin gudanar da wannan abu nashi. Haka shi kansa wannan babban malami, wato Sheikh Kabiru Gombe, ya yi babban furuci, furucin Allah ya tsine uwar mai ƙarya kan wannan abu, kuma furucin ba shi da daɗi, ba shi da daɗin saurara, wanda a matsayinsa na babban malami ko kaɗan bai kamata a ce ya yi wannan furuci ba. Kafin nan bara mu zagaya ɓangaren talallukanmu. Ina mutanen da suke yawan kiranmu akan harkar YouTube channel, ma'ana waɗanda suke so za su buɗe sabon YouTube channel kamar sababbin mawaƙa, waɗanda suke so waƙoƙinsu su yi yawa, su yi yawo a duniya, ma'ana a san su a duniya. Sannan kuma ina waɗanda suke so za a buɗe musu YouTube domin ɗora project ɗinsu ko kuma wani abubuwa makamantan haka, ma'ana kamar fina-finai, waƙoƙi, comedy da dai sauran shirye-shirye na yau da kullum. Sannan kuma ga waɗanda suke so za a yi musu talla, ma'ana a tallata musu hajarsu, a san inda suke, ko kuma a yaɗa musu wata manufa tasu, tun daga kan 'yan kasuwa har izuwa 'yan siyasa, bugu da ƙari har izuwa ma'aikatan hannu, har ma ma'aikatan gwamnati, duk ba mu ƙyale ku ba. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke so za a yi musu waƙa kamar ta biki ko ta siyasa ko kuma ta wata walima ko kuma wani abu makamancin haka, ko kuma waɗanda za a yi musu jingle, ma'ana a tallata musu hajarsu, a san yanayin abubuwan da suke yi, ko kuma dai waƙar biki ko dai wani abu makamancin haka. Duk za ku iya ɗaukar wannan namba tamu ku kira mu kai tsaye, ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp, ko kuma ku turo mana da saƙon text message domin ƙulla kasuwanci. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu, musamman ma dangane da wannan babban jarumi, wato Adam A. Zango, da kuma wannan babban malami, wato Sheikh Kabiru Gombe, inda mutane suke ta maganganu kuma mutane suke ta raɗe-raɗi kuma suke ta cece-kuce akan hakan. Wanda duk wanda ka je ka samu ka tuntuɓe shi akan wannan abu, sai ka ji yayi shiru, ma'ana yayi likimo, ba shi da abin da zai ce, ma'ana dai ba shi da bakin magana akan hakan. Sai dai mutane suna ta yama ɗiɗi dangane da cewa tabbas jarumi Adam A. Zango da babban malami, wato sheshin malami, wato waliyin Allah, wato Sheikh Kabiru Gombe, akwai abin da yake haɗa su, ma'ana akwai wata rigima kuntacciya ko kuma a ce rigima sabuwa dangane da hakan. Wasu da yawa suna ta matuƙar mamaki akan hakan, ta ya za a yi malami da kuma jarumi ya zama da cewa suna rigima a guri ɗaya, inda wasu da yawa suke cewa ai sun gansu suna cece kuce, ko kuma wasu da yawa sukan ce sun gansu suna ɗan gani, har ma wasu wata majiya suka ce ai sun gansu suna zage-zage, wasu ma sukan ce sun gansu suna dake-dake, wasu kuma suka ƙara da cewa ai idan har jarumi Adam A. Zango ya je guri, to wannan babban malami baya zuwa gurin. Sannan wasu da yawa sukan ce tabbas idan kuma har aka ce malamin ya je gurin, to Adam A. Zango shi ma baya zuwa gurin. Wannan abu yana matuƙar damun mutane, kuma wannan abu yana matuƙar ɗaga hankalin mutane. Wasu da yawa sun kasa gane menene makasudin wannan abu, kuma wasu da yawa sun kasa gane menene dalilin wannan abu. Wasu kuma sun yi itikafi kan cewa akwai dalilin da ya sa wannan abu yake faruwa. Ma'ana Sheikh Kabiru Gombe babban malami ne wanda an san shi a faɗin.